الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da bahasin mu da muke yi a cikin fiqhu nizamil usrati fil Qur'anil Karim, ta yaya za mu gina family din mai zama sun tafi daidai da karantarwar Alqur'ani, daidai da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, daidai da karantarwa a immatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Muna magana akan sadaki. Mun kawo aya ta farko da ta biyu da ta uku a karatun da ya gabata, mun faɗi ihtimal guda biyu a kanta. Har wala yau za mu ƙara yin bayani akan me ake nufi da illa an yi afuna a cikin nassin ayan da ta gabata, ta aya ta uku da muka ja. Aya ita ce kamar haka: Bismillahir rahmanir rahim. Wa in ɗallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridatan fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fuwa alladhi bi yadihi 'uqdatun nikah wa an ta'fu aqrabu littaqwa wa la tansaw al-fadla bainakum inna Allaha kana bima ta'maluna khabir. Mahallin shahidin da muke so mu magana a nan gurin, da Allah yake cewa wa qad faradtum lahunna faridatan fa nisfu ma faradtum, me ya ce a gaba? Sai ya ce illa an ya'funa. Nan shine mahallin kalam ɗinmu, illa an ya'funa. Wannan damir ɗin yana komawa zuwa ga ina ne? Inda Allah ke cewa illa an ya'funa aw ya'fu allazi bi yadi uqdatun nikah. Yaqul wal murad min damiri ya'fun, damirin ya'fun su wane ne ya'fun? Damirin ya'fun zuwa suwa yake komawa zuwa gare shi? Sai ya ce humul azwaj, su ne waye? Mazaje. Wato lokacin da aka ce musu mace ta ci rabin sadaki yayin da aka kulla aure ba a sadu ba, mace ta ci rabin sadaki, za su bata, sai a dawo musu da rabi. To sai dai in sun yi rangwame su wannan mazajen su ce ma'ana sun bar mata gabaki ɗaya, shine illa an yakuna. Da haka da mirin yana komawa zuwa ga su mazaje ne, wato miji. Amma fi qaulihi ta'ala, amma inda Allah ke cewa aw ya'fu wallazi bi yadihi uqdatun nikah, domin ya ce illa an ya'funa, sai ya ce aw ya'fu wallazi bi yadihi uqdatun nikah. To wannan shi kuma damirin aw ya'fu wallazi bi yadihi uqdatun nikah yana koma zuwa ga ina ne? Sai aka ce fa huwa waliyus sagir, wato waliyin wanda yake yaro ne dan ƙarami da ya aure, aw safi, ko wanda yake sahuhu wanda bai da wayo. To waliyin su ko su su ce sun yi rangwame, wato sun bar sadakin, sauran rabin ma'ana da ya rage bayan an yi saki, sakin wawa ko sakin ƙarami, sai ya zama mene? Sun ce sun bar sauran rabin da ya rage. Na fata an gane. Sai ya ce amma wa min alwadihi anna alwaliy laysa lahu alhaqqu min an ya'fu aw yatanazala an haqqi as-saghir. Amma wali duk da haka abu ne bai danne cewa lallai ba yi da iko ya ce ya yi rangwame ko ya yafe haƙƙin yaro ɗan ƙarami wanda aka yanke mai sadaki, aka ƙulla mishi aure. Ba yi da haƙƙi ce ai ya yafa sauran rabin saboda an yi aure ba a sadu ba, aka ce an fasa auren, sai ya ce ko ya yafa sauran rabin ya bar ma yarinya. Bai da haƙƙin haka, illa iza tadammana maslahatun lisagir, sai dai idan ya ga bari din shine maslaha ga shi wannan yaro din, to a nan ne zai yi. Amma matuƙar babu wata maslaha akan ya bari, to haƙƙi ne ya dawo da wannan yaro rabin dukiyar shi da ta rage. Ina fata an gane. Da haka wannan shine ma'anan illa an ya'funa. Da mir na farko yana komawa zuwa ga mazaje, aw ya'fu allazi bi yadi uqdatun nikah shi kuma yana komawa zuwa ga wali. Ina fata an gane. Wannan shine ma'anan ibaran illa an ya'funa. Insha Allah a karatu na gaba za mu tashi aya ta gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.